Majalisar Dokoki ta ƙasa za ta ci gaba da samar da dokoki da nufin bunƙasa ayyukan asibitocin ƙasar nan. Manoma 48,000 ne suka sami takin zamani kyauta a jihar Kebbi.
Sa mai baka jikka guda ma ya taimaka ma, balle a ce jikka 3 da magani kuma da iri na shinkafa.
Hukumar Zakka da Waƙafi ta jihar Sokoto ta raba kimanin naira miliyan 20 ga marasa galihu.
Mana ciwon da aka tare da mu duka, Allah shi mana sauƙi.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muka kawo muku labarai a gidan talabijin na NTA Hausa. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kuraye zan gabatar da labaran na wannan dare. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ba da irin ƙoƙarin da mataimakiya shugaban ƙasa ta musamman akan ba da agaji da yaƙi da talauci Delu Bulus Yakubu wajen ganin an samu zaman lafiya a ƙasar nan. Ministan ya faɗi haka ne a lokacin da ya karɓe ta a ofishinsa.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa akwai kyakkyawan dangantaka a tsakanin ma'aikatar tsaro da kuma ofishin mai taimakawa shugaban ƙasa akan al'amuran ba da agaji da kuma yaƙi da talauci. Ya ce tabbatar da tsaro ba wai kawai ƙarfi ne na soji ba, har ma da batu na yaƙi da talauci. Ya bayyana cewa yana da matuƙar muhimmanci dangantaka a tsakanin ma'aikatan da kuma ofishin. Ministan ya tabbatar mata da ƙudurin ma'aikatan na samun haɗin gwiwa. Ya bayyana cewa hakan zai taimaka wajen aiwatar da manufofin gwamnati da kuma tsare-tsarenta a ɓangaren yaƙi da talauci da kuma tabbatar da tsaro. A nata ɓangaren, mai taimaka shugaban ƙasar ta bayyana buƙatar ci gaba da samun haɗin gwiwa a tsakanin ma'aikatan tsaron da kuma ofishin nata. Ta kuma taya ministan murna akan irin nasarori da ake samu wajen yaƙi da matsalolin tsaro a wannan ƙasa. Ta ce ofishin nata na ƙoƙari domin shirya wani taron bita da zai tattaro masu ruwa da tsaki domin tattauna yadda za a inganta tsaro da kuma yaƙi da talauci a wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
Majalisar Tarayya za ta ci gaba da samar da dokoki da nufin bunƙasa ayyukan asibitoci a wannan ƙasa domin samar da ingantacciyar kiwon lafiya. Shugaban kwamitin Majalisar Dattawa mai lura da manyan asibitoci da kuma asibitin koyarwa ya bayyana haka a lokacin da 'yan kwamitin suka ziyarci asibitin koyarwa ta Jami'ar Tafawa Balewa da ke Bauchi.
Kwamitin da ke kula da sashen kiwon lafiya na Majalisar Dattawan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sanata Ifabilo Banigo ya zaga sassa daban-daban na asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi don duba kayayyakin aiki na zamani da gwamnati ta tanadar da kuma gine-gine da ake gudanarwa a halin yanzu. Kwamitin ya gana da shugabannin gudanarwar asibitin domin tattaunawa kan irin matsaloli da ke fuskantar asibitin don lalubo hanyoyin da za a magance su.
Matsala na farko shine maganan electricity na wuta kenan, wutar lantarki. Kwanan nan kowa yana da labari cewa an ɗaga kuɗin lantarki yadda mu kanmu ba za mu iya biya ba. Domin da muna biyan a wata mukan biya miliyan 8 zuwa 10 iya yawa. Ta amma a April kaɗai, wata ɗaya, sun kawo mana miliyan 56. So kaga there's no way nawa ne muke tara asibitin ma gaba ɗaya a ce za a ba da wannan kuɗi a wata. So gaskiya wannan abun ya yi yawa, sannan kuma abu ne wanda ya bi gari gaba ɗaya, ba wai mu kaɗai ba ne, duka asibitin Najeriya ɗin nan suna kukan wannan. To amma zuwan sannan sun nuna mana cewa za su yi wani abu su ga cewa wannan abun ya sauƙaƙe mana shi.
Asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi na ɗaya daga cikin asibitin koyarwa na gaba-gaba a faɗin Najeriya da ke samar da ingantacciyar kiwon lafiya da kuma zurfafa bincike kan cututtuka daban-daban a harkar kiwon lafiya a faɗin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Halliru Ahmad.
Gwamnatin jihar Kano ta sake samun nasara wajen yaƙi da sayar da miyagun ƙwayoyi da shan su. Kwamitin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi na jihar Kano da kuma yaƙi da masu ƙwacen waya sun lalata magunguna sama na sama miliyan 2,000 da miliyan 800. Wakilin Musa Basiru da ke jihar Kano ya haɗa mana rahoto.
Shan miyagun ƙwayoyi na ci gaba da kasancewa barazana ga al'umma, wanda ya sa gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin karta kwana kan hana shan miyagun ƙwayoyi da ƙwacen waya don magance matsalar. Tun da aka kafa kwamitin yake samun nasara da ta haɗa da na kusa-kusan nan, a inda ya ƙwace tare da ƙona miyagun ƙwayoyi Dangoginsu na kuɗi naira miliyan 2,800.
Abin da yake tallafawa abubuwan ta'adda, in aka janye matsalar ƙwayan nan za ta ragu. Ƙwayan nan kanta damuwa ce ga al'umma gaba ɗaya da matsalar tsaro akan matasanmu.
Shugaban kwamitin, Gambo Mai'adua, ya ce kwamitin yana jiran sahalewar kotu don ƙona wasu kayayyakin mayen.
Wannan so mutum ne yanzu haka zancen ake yi, akwai wani rikakken mai sai da ƙwayoyi yana hannunmu, yana mun riƙe shi, muna bincike a kansa.
Ya kuma hori al'umma da su mara wa kwamitin baya ta hanyar bayar da sahihan bayanai na wuraren da ake sha ko sayar da ƙwaya ta yadda gwamnatin Kano za ta magance matsalar. Sani Basiru a labaran NTA.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyi 'yan kasuwa na jihar Yobe reshen ƙaramar hukumar Potiskum, Nasiru Mato, ya gargaɗi jama'a musamman ma matasa da kada su sa kansu cikin wasu harkokin zanga-zanga don tada zane tsaye. Mustapha Yusuf ya haɗa mana rahoto.
A 'yan kwanakin nan kafafen sada zumunta sun cika da kiraye-kiraye wa jama'a da su fito zanga-zanga wai da sunan tilastawa gwamnatin ɗaukar matakin da ya dace na rage yawan wahalolin da jama'a ke fama da shi a faɗin Najeriya na tsadar rayuwa. Sai dai a wani kira da gargaɗi wa jama'a musamman ma matasa, shugaban gamayyar ƙungiyoyin 'yan kasuwa na jihar Yobe reshen ƙaramar hukumar Potiskum, Alhaji Nasiru Mato, jan hankali ya yi wa matasa da su kiyayi duk wani kira na ingaza mai kan turuwa da wasu ke tai musu na fitowa yin zanga-zanga.
Amma a yadda mutane suke jin yunwa yanzu, a yadda mutane suke jin haushin shugabanni, a yadda aka sa al'umma suke jin haushin 'yan kasuwa, idan an fita barna za a yi. Tabbas za a yi barna. Shugaban da ake jin haushin su za a kai musu hari domin a nakasa su. 'Yan kasuwa da aka ce su suke tsawwalawa suke sai da kaya, in an fita za a yi kan kayan su. Kuma bayan taimako suke yi domin su kawo abun komai tsadarsa komai wahalarsa domin al'umma su samu su amfana da shi, za a yi kan kayan su. Idan ka je ka masa barna, ka fasa masa shago, ka ɗebi kayansa ka tafi ka gaba, gobe waye zai kama ka kare masa tattalin arzikin sa, zai kama gobe? Babu.
Da yake magana kan yadda farashin kayayyakin abinci ke ta hawa a Najeriya, Alhaji Nasiru Mato ya danganta lamarin ne da cire tallafin man fetur wanda ya dagula wa 'yan Najeriya lissafi. Ya yi kira da babban murya zuwa ga gwamnati da ta yi ƙoƙari wajen kawo sauƙi wa 'yan Najeriya bisa irin fama da suke yi wajen neman abin sakawa a bakin salati. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
Jama'a, yanzu za mu je ɗakinmu na saƙonni muka saƙon da ke wannan dare. Idan mun dawo za mu karasa muku sauran rahoton da muke da su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku.
Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To barkamu da dawowa, muna fata za a ci gaba da bibiyan mu ta kafar sadarwa ta zamani domin kallon waɗannan kyawawan rahotanni ko labarai daga NTA Hausa da sauran wasu shirye-shiryen namu. Ga ci gaban labarin. Manoma 48,000 ne daga ƙananan hukumi 21 ke jihar Kebbi suka sami buhunan taki guda uku uku kyauta domin da kuma irin iri na noma da kuma maganin kwari don bunƙasa harkokin noma da don samar da abinci mai yawa. Wakilin Abdullahi Muhammad Bawa da ke jihar Kebbi ya haɗa mana rahoto.
Jihar Kebbi, wadda sananna ce wurin noman shinkafa da sauran nau'i na abinci, ta ɗauko hanyar taimaka ma manoma domin samun ƙarin abinci a jihar. Gwamna Nasir Idris, sanin amfanin noma a jihar Kebbi, ya ɓullo da shirin Ƙaura Cares, wanda zai taimaka ma manoma 48,000 a faɗin jihar. Su dai manoman kowannensu zai amfana da takin zamani buhu 3, iri da kuma maganin feshi. An bayar da kayan ne domin ƙarfafa ma manoma da kuma samun yawaitar kayan abinci.
Ana cikin lokaci, idan ka samu mai baka jikka guda ma ya taimaka ma, balle a ce jikka 3 da magani kuma da iri na shinkafa.
Na yi farin ciki akan wannan tallafin da Ƙauran Gwandu ya basuwa, wato gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Muna farin ciki sosai don farin ciki bayan ma misaltuwa.
Kira ga mutane, Ku taimaka ma kanku. Idan muka zo za mu ba da taki. Idan ka tabbatar da mutum ba manomi ba ne, kaga za a ba shi taki, ka faɗa mana wane ba manomi ba ne, ba za mu ba shi ba. Idan kuma kuka ƙyale muka bashi, kuka je kuna surutu, to ku yi aikin banza.
Gwamna Nasir Idris yana da yaƙinin cewa wannan shirin ba yunwa kaɗai zai kawar ba, zai kawar da ta'addanci, talauci da kuma rashin aikin yi a faɗin jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya. Shi dai rarraba kayan noman, wanda tuni aka fara shi, ƙananan hukumomi ne za su gudanar da shi ƙarƙashin kulawar ma'aikatar noma ta jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Jigawa kuwa za ta sanya ma'aikata gwamnati cikin shirin bunƙasa aikin gona domin samar da isassun kayayyakin abinci. Gwamna Umar Namadi ya kaddamar da shirin rukuni na farko daga waɗanda suka amfana da waɗanda suka amfana mutum sama da 8,000 har da ma'aikatan gwamnati. Sani Labaran daga jihar Jigawa ya aiko min da rahoto.
Ma'aikata fiye da 14,000 ne suka amfana, wanda suke kaso 25 cikin 100 kenan daga ma'aikatan jihar, wanda tuni aka tantance su kuma suka amfana da wannan tallafi. Wannan jadawali na ma'aikatan ana saka ran za su noma ton 25,000 na amfanin gona, wanda gwamnatin jihar ta aminta da cewa zai bunƙasa wa ƙasar da abinci. Wannan shiri, a cewar Gwamna Umar Namadi, zai samar da abinci kamar su shinkafa, gero, dawa, riɗi da dai sauransu.
And economic diversification for Jigawa State and the nation in general.
Wannan shiri na noma na ma'aikatan da aka ƙaddamar, an kuma ba su kayan aikin noman kamar su takin zamani, magungunan ƙwari da kuma kuɗi da za a dinga 'yan kunji-kunji da su, wanda suka fara daga 200,000 zuwa 500,000. Hakan ya danganta ne da abin da ma'aikaci zai noma, kuma wannan bashin duk za a biya ne bayan an girbe amfanin gona. Masu fashin baƙi suka ce a karon farko kenan a ƙasa Najeriya, gwamnatin jiha ta shirya wani shiri na musamman ga ma'aikata zuwa harkokin gona da zai kuma bunƙasa samarwa da ƙasa abinci. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Hukumar Zakka da Waƙafi ta jihar Sokoto ta raba kimanin naira miliyan 20 ga mutane marasa galihu a jihar Sokoto. Lawalle Salihu Sabon Birni ya ba da rahoton cewar raba kuɗin an gudanar da shi ne a hedikwatar hukumar zakka da waƙafi da ke jihar Sokoto.
Alhamdulillahi, Allah ya ƙara mishi albarka. Mu ko Allah ya sauwaƙa mana ciwon da aka tare da mu duka. Allah shi mana sauƙi.
Allah shi biya su da alheri. Allah shi biya su da aljanna. Wallahi na ji daɗi.
Halimatu Shehu da Mamman Tukur na daga cikin waɗanda suka amfana da zakka ta miliyan 20 wadda aka raba zuwa ga mabukatan, wanda wani bawan Allah ne mai hali da ke jihar nan ya ba da a matsayin zakka. Waɗanda suka amfana ɗin dai sun fito daga cikin garin Sokoto da ƙananan hukumomin da ke zagayen na birnin na Sokoto. Ababen da aka sai da kuɗin aka raba zuwa ga mabukatan sun haɗa da firjin da keken ɗinki haɗi da injin niƙa. Haka zalika an kuma raba kuɗaɗe daga naira 20,000 zuwa 50,000 ga waɗanda suka samu ibtila'in gobara da masu ciwon shuga, haɗi da waɗanda ke da bashi da kuma ɗalibai waɗanda ke karatu ungozumanci a ƙarƙashin kulawar hukumar zakka da waƙafi, haɗi da kuma masu buƙata daban-daban a cikin al'umma. Shugaban hukumar zakka da waƙafi na jihar Sokoto, Lawal Muhammad Maidoki, ya buƙaci waɗanda suka amfana da wannan tallafin da su roƙan ma wanda ya ba da wannan tallafin Allah subhanahu wata'ala da ya saka masa da alherinsa, tare da kuma roƙon Allah da ya kawo sauƙin al'amuran da ke haddabar al'umma waɗanda suka jibanci rashin tsaro a wasu sassa da ke jihar nan da ƙasa baki ɗaya. Lawal Maidoki ya buƙaci waɗanda suka amfana da wannan zakar da su yi amfani da ita kamar yadda ya dace.
Mai girma gwamnan jihar Sokoto ya taimaki hukumar zakka da wakafi, an taimaki bayan Allah. To sai gashi kuma wani ya biyo yanzu kuma ya yi koyi da irin waɗannan ayyuka na taimakon al'umma. So alhamdulillah, yau gashi mun raba wannan miliyan 20 ga nau'ukan mutane kaman guda kashi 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 19.
Shekaru da dama dai hukumar zakka da waƙafi ta daɗe tana taimaka ma gajiyayyu a cikin al'umma ta hanyar samun kuɗaɗe daga gwamnatin jihar Sokoto da masu hali a nan gida har ma da wajen ƙasar nan domin taimaka ma rayuwarsu. Daga Sokoto, Lawali Salo Sabon Birni, labaran NTA.
A yanzu dai a Sokoton, ƙungiyar ɗalibai ta jihar Sokoto da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta yaba ma gwamnan jihar Ahmed Aliyu akan biyan masu kuɗin makaranta da ya yi. Shugaban ƙungiyar, Kwamarar Musa Atiku, ya faɗi haka A wani taron manema labarai a cibiyar yada labarai ta Jami'ar Danfodiyo da ke Sokoto. Ga ci gaban rahoton daga Usman Muhammad.
Education must be free, Nigeria. Nigeria must unite.
Ɗaliban da sun fito ne domin yin yabo ga Gwamna Ahmed Aliyu Sokoto bisa ga abin da suka kira ƙoƙarin da yake yi na tabbatar da cewa ilimi ya samu ci gaba a jihar Sokoto. Sun yabo sun kuma yi godiya ga Gwamna Ahmed Aliyu bisa ƙoƙarin da ya yi na tabbatar da cewa dukkan ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Sokoto masu karatu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto, kamar Musa Atiku, ya ce daga cikin ababen da suke yabo ga Gwamna Ahmed Aliyu shine ƙoƙarin da ya yi na biyan bashin da jami'a ke biyan gwamnati, wanda ya ce miliyoyin nerori ne aka kashe. Ya ce ba shakka biyan wannan kuɗaɗe a ƙasa da shekara ɗaya na mulkinsa abu ne wanda ya taimakawa fiye da ɗalibai 'yan jihar Sokoto su 7,000 wanda ke karatu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Ya ce haka ma a shekara ta 2024 gwamnati ta biya kuɗin karatu ga 'yan jihar Sokoto wanda ke karatu a jami'ar ta Danfodiyo wanda yawansu ya fi 5,000.
Mun taru a wannan yammaci ne domin mu miƙa godiyarmu ga bisa jajircin gwamnan mu, gwamnan jihar Sokoto da Ta'ama Aliyu Sokoto, akan ƙoƙarin da ya muna na biya mana kuɗin makaranta waɗanda a zunzurutun sama da naira miliyan 500,966. Lallai wannan ƙoƙari ne wanda ya muna wanda ba za mu taɓa mantawa ba a daidai wannan lokaci da iyaye suke cikin yanayi. Mai girma gwamna ya diba ya tausaya, kuma duk da kasancewar tattalin arziki na ƙasa baki ɗaya yana cikin wani yanayi, ya taimaka ya biya mana kuɗin wannan makaranta.
Ƙungiyar ɗalibai 'yan jihar Sokoto masu karatu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto har ila sun yabo ga Gwamna Ahmed Aliyu bisa ga alkawari da ya yi na gina ɗakin kwana ga 'yan makaranta a jami'ar, da kuma alkawalin da ya yi na samar da rijiyar murtsatse domin inganta sha'anin samar da ruwa a makarantar. Duk dai a wajen wannan taro ɗaliban su nuna farin cikin su kan yadda ofis ɗin mai bawa gwamna shawara akan harkokin ɗalibai yake faɗi tashi domin tabbatar da cewa an biya musu buƙatocinsu. Daga nan Sokoto, kuma Muhammad Benji, labarun NTA.
Jama'a, duka duka iyakacin abin da ya samu kenan, sai in ce mu haɗu gobe domin ganin wasu sababbin labaran. Allah shi ba mu alkhairi, mu kwana lafiya.